Thumma qara'a ala man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Yake cewa lallai bai da wani alkawari da yayi tsakaninsa da Allah maɗaukacin sarki. Allah ya ce kalla, a'aha, wannan rada'i ne na tsawa. Allah ya ce sanaktubu ma yaqul, da sannu waɗannan maganganu da yake faɗa yana izgili da su, yana yi ma Allah ƙarya. Allah ya ce da sannu za mu rubuta waɗannan maganganu da yake faɗa cikin littafinsa. Min talabihi zalika wa hukumihi bi nafsihi, abin da yake faɗa zai samu, da kuma hukuncin da ya yanke wa kansa, bima ya tamannahu, da abin da ya yi burinsa, wa kufrihi billahi al'azim, sa'an nan da yadda ya kafirce ma Allah mai girma. Allah ya ce wa namuddu lahu min al'azabi maddan, sa'an nan za mu shimfiɗa masa cikin azabarsa, za mu masa azaba yalwatacciya. Namuddu lahu min al'azabi maddan, za mu shimfiɗa masa azaba wadda za ta yalwace shi ta ko'ina, fi daril akhirati, a gidan lahira. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu. Allah ya ce wa narsuhu ma yaqul, sa'an nan za mu gadar mashi da abin da yake faɗa, zai tafi ya bar su, ‘'ya'yan da yake gadara da su zai mutu ya bar su, dukiyar da yake gadara da ita zai mutu ya batta, min malin wa waladin, na ‘'ya'yan da dukiyar. Ai naslubuhu minhu, za mu ƙwace su daga gare shi. Don me? Domin zai mutu ya bar su. Ma qala innahu yu'ta fi daril akhirah, abin da yake faɗa cewa Allah zai bashi a gidan lahirar, min malin wa waladin, na ‘'ya'ya da dukiyar. Allah ce na risuhu ma yaqul, duk abin da yake faɗar za mu gaje shi. Wa ya'tina fardan, don haka zai zo mana shi kaɗai, kamar yadda aka haife shi ya.